Taɓani ka haukace, mai gida ya tuba da kuma hayaƙi. Wato bari in muku bayanin wasu sabbin sirrika. Da farko wannan shine laƙanin taɓani ka haukace. Wannan laƙanin ga babbanan, akwai matsakaiciyar roba, akwai ƙarama saboda halin kuɗinsa. Wannan laƙani mai suna taɓani ka haukace, ƙamshinsa ake so namiji ya ji, yana da ƙamshi sosai. Wannan shine ƙaramin laƙani ne wanda aka sarrafa da hikima da ilimi da addu'o'i. Laƙanuna ne aka sarrafa na musulunci saboda jan hankali da mallaka da kwarjini da shiga zuciya da samun kyautuka da samun cikakkiyar kulawa daga wurin ɗa namiji. Ko namiji ya yi amfani da shi, mace ta ji ƙamshinsa ko ta taɓa shi, to za ta rikice fa, za ta haukace, ta barkace, ta kasa zaune ko tsaye a kanka. Balantana ke mace yar ado, yar ƙawa, yar kwalliya ke amfani da wannan laƙani mai suna taɓa ka haukace. In baki da halin sayan babba, ki sai ƙarami ko tsaka tsakin. In kika yi amfani da wannan sirri, dukkanin wata soyayya, mallaka, shiga zuciya, samun kulawa da manyan kyautuka, in Allah ya so yadda an gama, mai aure da mara aure. Wannan laƙani ne na gaske, kin gan shi kina shafa ƙamshi sosai. Laƙanona ne, kun ga yanda yake. Wato wannan laƙani an sarrafa shi bisa ilimi da hikima. Bayan an sarrafa laƙanin, aka zo aka masa dukkanin tofin da za a masa saboda ya yi irin aikin da ake so domin share wa 'yan uwa mata hawayensu. Wannan shine mai gida ya tuba. Gari ne amma matsi ake da shi. Kina matsa wannan yar uwa da kanki zaki san cewa kin zama cikakkiyar mace ta gaske, irin macen da ta zama gayya a cikin mata, samo irin ki, kin ga yanda yake. To wannan laƙani in kika yi matsi da shi, duk yanda namiji baya baki kulawa ko kyauta ko kuma yanda baya nuna jin daɗi a kanki, to zaki sha mamaki. Shi kuma wannan shine hayaƙin tsuguno. Wannan hayaƙin zaki ɗiba kaɗan ki zuba a wuta sai ki tsuguna shi. To yar uwa, a ranar fa farashin dare ya canza, saboda a ranar ne zaki ga tsantsan rikicewa na namiji. A ranar zaki gano cewa lalle kin zama cikakkiyar mace. Wannan hayaƙin yana da kyau don shi kaɗai gayya ne. Saboda haka yar uwa, in dai kina so ya kama namiji, New Sudanese turaren tsuguno. To akwai magani na nono, na infection, na mallaka, na matsi, na kalar siyari da na sanyi.